Idan ka sha wannan haɗin, to za ka samu ƙarin ni'ima, ƙarin kuzari da kuma daɗewa ana yin jima'i. Kuma za ka ga yadda ruwan maniyyinka zai ƙaru.
Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
In dai ka yi wannan haɗin, to ko mata huɗu ne da kai, za ka iya yin jima'i da su a wannan ranar ba tare da ka gaji ba. Maza da yawa suna fuskantar larurori ga zamantakewar aurensu, musamman a ɓangaren rashin kuzari a lokacin gudanar da jima'i, wanda hakan yake jawo matsaloli tsakaninsa da matansa ko kuma in ce matarsa. Domin rashin gamsuwa a gurin mace a yayin jima'i ba ƙaramin damuwa suke yi ba. Sai ka ga namiji wani baya iya yin minti 1 ko minti 5. Ya yi daɗewar duniya ka ga ya yi minti 5 yana yin jima'i, shi kenan ya gama gamsuwa. Ita kuma matar tasa a wannan lokacin ne ita kuma sha'awarta ta bijiro da ya kamata a ce ta gamsu, sai kuma ka ga namijin ya kasa. To haƙiƙa wannan babbar matsala ce, kuma su maza yawancinsu ba sa neman magani, sai dai kawai su zauna a haka, wanda hakan ba ƙaramar matsala ba ne, kuma a ƙarshe hakan ya haifar da rabuwa tsakaninsa da matarsa saboda kasa gamsar da ita a yayin jima'i. Shi ya sa muka ɗan yi wani bincike muka kawo muku wata 'yar hanya kaɗan da za ku yi amfani da ita domin samun waraka. Kuma insha Allahu duk wanda yake yin wannan haɗin, to babu shakka matarsa ba za ta raina shi ba. Domin sai an haɗa akan san na ƙwarai. Haɗin namijin goro da madara. A samu gwangwanin madara da namijin goro guda 5. Da farko za a samu namijin goro a daka shi, sai a samu mazubi mai kyau a zuba shi a ciki. Na biyu, sai a sami madara ta gwangwani guda ɗaya, sai a juye ta a cikin wannan namijin goro da aka daka. Bayan an zuba, sai a juya shi, ma'ana a cakuɗa shi su haɗe jikinsu sosai da wannan namijin goron. Sai a sami ƙaramar rariya mai tsafta a tace wannan namijin goron da aka haɗa da madara. A tabbatar garin namijin goron ya fita, sai ruwan madarar kawai, sai a zubar da garin namijin goron bayan ka gama tacewa. Son samu ne ka ɗan sa shi a firij ya ɗan yi sanyi na 'yan mintuna. Bayan ya ɗan yi sanyi sai ka sha. Idan ka sha wannan haɗin, to za ka samu ƙarin ni'ima, ƙarin kuzari da kuma daɗewa ana yin jima'i. Kuma za ka ga yadda ruwan maniyyinka zai ƙaru. Wannan haɗin tabbas yana da inganci, amma ba za ku sani ba sai kun haɗa kun ji. Domin a wannan daren matarka za ta sha mamaki irin yadda za ka canja. Idan ka kalli wannan bidiyon, daure kai sharing domin sauran jama'a su ma su amfana.